Jama'a, barkamu da warhaka. Ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitattun labaran Afirka.
A ƙasar Burundi, masu bincike na Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi gwamnatin ƙasar da cin zarafin bil'adama da suka hada da kisa da azabatarwa. Kana sun yi kira a gaggauta shiga da ƙara a kotun ƙasa da ƙasa na manyan laifuka. Shugaban adawa Raila Odinga na ƙasar Kenya ya ce ba wani zaɓe da za a ƙara ya ƙarƙashin hukumar zaɓen ƙasar ta yanzu. Sai kuma a ƙasar Zimbabwe, inda shugaban 'yan adawa Morgan Tsvangirai ya yaba da hukuncin kotun ƙolin Kenya da ya soke sakamakon zaɓen ƙasar, ya kuma ba da umarnin a saki wani, lamarin da ya ce matakin ƙarfafa demokradiyya ne. A ƙasar Uganda, gwamnati ta aika da kayan tona ƙasa zuwa gabashin gundumar Sironka, inda zaizayar ƙasa ta binne mutane, domin a zaƙulo su. Ta harkokin wajen Faransa Jean-Yves Le Drian ya gana ta ƙawaransa na ƙasar Libya Muhammad Taha Siliya domin ya taimaka wajen matsa samun zaman lafiya.
Labaran Afirka kenan, assalamu alaikum.